Sunana Inspector Adamu Usman. Ki kwantar da hankalinki.
Ta yaya hankalina zai kwanta? Ɗan sanda yana bibiyar rayuwata.
Za ki iya maida wannan alaƙar ta da ni da ke ta zama golden. Idan kuma kin ƙi, za ki iya maida ta ta zama roba.
Ni yanzu ka faɗa min, me yasa kake bibiyata? Me na yi maka? Me kake so yi?
Kin aikata tarin laifuffuka da yawa wanda ya kamata yanzu a ce kina gidan yari.
To yanzu me kake so?
Ojo.
Ojo?
Ƙwarai kuwa.
Ojo ba shi da imani wajen kisa, kuma kai ma ka fi kowa sanin haka.
Kar ki damu, 'yan sandanmu suna tare da ki, za su baki kariya.
Wani garanti ɗan sanda zai bani da zan shiga gonan Ojo?
Tun daga lokacin da kuka sace Usman wanda matarsa take da tsohon ciki, har zuwa lokacin da kika yi muku harambe, har zuwa lokacin da wani ya amfani da sunan Sa'aima domin cimma wasu bayanai a wurin Ojo, har zuwa lokacin da kika yi aure, har zuwa lokacin da auren ki ya mutu, har yafiyar da Ojo ya maki, na san abin da yake faruwa. Babban abin da muka sa gaba, abin da hukuma ta mu ta 'yan sanda ta sa gaba shine kama Ojo da Sa'aima, kuma ta wurin ki muke so mu samu waɗannan bayanan. Ina so ki zama abokiyar aikina, mu yi aiki tare. Kada ki zama abokiyar gaba ta.
Gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Ka nemi Amina Fara. Ita ta san inda yake kuma ita za ta iya wannan aikin.
Ke za ki wannan aikin Golden. Riƙe wannan. Ki je ki shawara. Ki je ki yi tunani Golden. Abokiyar aikina za ki zama, ba abokiyar gaba ba.
Kawai na shiga zan haɗo mata shayi. Kawai sai na zo na tarar bata nan.
Ta yaya kake tunani zan yadda da wannan magana?
Amma ka san ai ba zan ci amanar ka ba.
Ba za ka ci amana ta ba. Iya tsawon lokutan da muka ɗauka muna rayuwa da kai, ka san ba lalle ba ne in yadda da wannan maganar da ka gaya. Yarinyar ba ɗaki take. Ta yaya aka yi ta dawo falo bayan a ɗaure take?
Duba da ka ce in rinƙa ba ta kula da abin da ta ce tana so. To ta ce ba za ta ci abinci ba, shayi take so. Shine na fito da ita in je in haɗa mata. Ina fitowa kawai na tarar bata nan.
Yanzu kana nufin wanda ya kashe mahaifiyata ya ci banza kenan?
Ina, ko da wasa bai ci banza ba. Amma abin da nake gudu, in dai a cikin mutanen mutumin nan ne, Sa'aima, aka samu wani ya san inda muke, ya zo ya ba ta hanya ta fice ko ya mata hanyar da ta fita. To gaskiya ya kamata a ce nan da minti 5 mu gaggauta barin gidan nan. Saboda ina tunanin za su iya dawowa.
Okay. Ba matsala. Bara minti 5 ɗinta sai mu zuba. Minti 5 ɗin ta cika Goje. Tashi mu zuba.
Yadda ka ɗaga shayin nan ka bani na sha, haka gadin ya zo dar ba mutum.
Goje.
Mai dabba.
Me yasa ka ci amanata? Na ɗauke ka, na fifita ka fiye da 'yan uwana na jini. Na yadda da kai. Na saka ka a matsayin ɗan amanata. Ko a mafarki ban taɓa kawowa cewa za ka ci amanata ba. Daga rayuwar da muka yi, ya kamata a ce ka fahimci wane ne ni. Mu tantirai ne, amma ina yin ƙoƙari ina tunani. Tun daga day one ɗin da muka dawo gidan nan, na yi studying ɗin rayuwarka da wannan yarinyar. Daga nan na gano cewa lalle za a samu matsala. Zuba maka ido ne maka talala in ga iya gudun ruwanka. Me yasa za ka ci amanata?
Akwai sauƙi a rayuwa.
Ka ci amanata, kana ƙoƙarin taimakon mutanen da suka kashe min mahaifiyata. Bayan ni da kai tun muna 'yan yara mun rayu a gurin mahaifiyata, a tsawon yakka ta zuba, na ɗauke ka na kai ka gurin tawa, muka rayu. Na shiga duk wani hatsari saboda kai, amma shi ne za ka bayar da dama ka taimaki mutane, mutanen ma waɗanda suka kashe mahaifiyata. Ka bani mamaki.
Tuba nake yi, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Na shirya komai ne ba tare da ka sani ba, don na shirya ubanta gadar zare ya shigo hannunmu cikin sauƙi. Shi ne dalilin da ya sa na yi haka, ba wani abu ba. Kuma kamar yadda ka ji na gaya.
Kar ka wani yadda da shayinsa, ka fita da shi.
Na san me nake, na san me zan yi.
Shi ma ya tara.
Kuma hakan ma dama ba za ta ƙara faruwa ba. Zan yafe maka.
Shikenan, tuba nake, hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Saboda mahaifiyata da a ce tana raye, in ta ji wannan labarin lalle ba za ta ji daɗi ba. Amma zan yi maganin dalilin da ya kawo wannan matsalar, saboda tun da muke da kai baka taɓa cin amanata ba. Amma yau gashi saboda ka haɗa soyayya. Idan ban kawo ƙarshen matsalar ba, fiye da wannan matsalar za ta sake faruwa, saboda soyayya tana da ƙarfi. Shi yasa ban waɗa da ita ba. Wannan yarinyar ita ce silar matsalata da kai. Na kawar da ita ne saboda haka kar ta sake faruwa. Idan haka ta sake faruwa, zan manta da duk wata alaƙa ta da kai. Kai zan yi wa. Kwalba.
Mai dabba.
Koja da jagwa da alba su zuba ta cikin buhu su kai wa mahaifinta.
Dar kenan.
Zan yi tafiya, ba kuma na son kowa ya bi ni, ni kaɗai zan tafi.
Da lafiya mai dabba. Kama mushen nan ku kai mata bayan gidan ɗan lawa nan. An gama da ita. Kai ka zauna mu tattauna. Gashi nan ka ja, ga ta nan an kashe ta. An ce ma ka daina zama ruwa bi, ka zauna kai bi ɗaya, gashi a dalilinka. To waƙin wuyanka dan wahala.
To, kun san Aisha ce. Zan iya sadaukar da komai akan in gana dawo da Aisha ta. Ba abin da na fi so sama da wannan yarinyar tawa. Da kuɗi ya buƙata, da tunan na bashi na karɓo yata. Amma ya tsaya na taimun wannan walle walle.
Ai sa'ai ma ya ce kawai take a matsayin uwa. Shi yasa ya zaɓi ya ɗauki ‘yarka.
Ina gudun abin da zai faru muddin muka jima ba mu ziyarci Maɓuyar Ojo ba.
Ku kwantar da hankalinku. In ne muku mai tabbacin babu abin da Ojo zai wa Aisha. Kawai dai ya nemi guri ne ya killace ta. Saboda idan da Ojo zai wa Aisha wani abu, da tuni ya kashe ta, baya jira. Nan da nan yake kawarwa.
To, wannan dai duk ba ma shi ba ne. Gara mu gaggauta mu tafi mu je mu yi abin da ya kamata mu yi. Saboda Ojon da muka sani ba shi ba ne Ojo na da. Ojo ya riga ya canza. Tun da mahaifiyarsa ta mutu, ya haukace ya fita a hayyacinsa. Don haka abin da ya fi haka ma zai iya aikata.
Ku zo mu je mu haɗu da wannan yaran. More.
Haram, haram, haram.
Kaga yaron nan ku taho da shi. In bai nuna mana inda yake ba, tun a hanya kawai za mu cillar da shi daga mota.
Haram, haram.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Haram.
Aisha! Aisha! Wace ce? Ba da Aisha bace. Ba ita bace.
Aisha ce.
Ba ita bace na gaya ma. Ba ita bace. Kar ka gaya min Aisha ta ce wannan. Ba dai ta bace a zaune.
Ita ce.
Ba dai ta bace. Aisha. Oh! Bata mutu ba. Bata mutu ba ko corona? Duba mai ita ta mutu ne? Kar ki gaya min. Wallahi za ki bi ta, kar ki gaya min.
Kai haƙuri. Aisha ba za ta tashi ba. Kai haƙuri.
Ƙarya kake.
Aisha ba za ta tashi
ba. Ita bace. Ba ita bace.
Saima, wannan zafin riƙon da ka yi min da zafin da kake ji a zuciyanka ba ni ya kamata in ji shi ba. Abokin gabanmu ya kamata ya ji shi. Ojo shi ya kamata ka yi wa wannan riƙon. Don haka ka riƙe fushinka a zuciyarka har zuwa lokacin da za mu haɗu da abokin gabanmu.
Na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Duk ran da na kama Ojo sai na mai kisa bakwai a lokaci guda. Kuma ba zan binne ki ba Aisha, sai na tabbatar na kashe Ojo. Ku bani yaron nan. Fara jiyayyen shan jininsa a gaban Aisha ta. Ba ni yaron nan.
Ina yaron yake?
Ya
Ya yi ne?
Ya yi ne?
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram.
Ai, ki haƙuri, baba bai zo ya cece ki ba.
Sai haƙuri sai
Ki haƙuri. Amma wallahi Aisha, sai na cika miki burinki. Wallahi ba za ki tafi ke kaɗai ba, ba zan binne ki ba sai da Ojo. Ba zan binne ki ba sai da Ojo. Gobe kika yi mun na yafe miki.
Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Yawa Abdulsalam, ya haɗan da oga mana, ina ta kiran wayarsa bai ɗaga ba.
Oga bai shi da lokacin da zai iya ɗaga wayar kowa yanzu. Kar ka manta, ba ku san abin da ke faruwa ba. Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'ima.
Kai? Ya salam. Ya kashe ta?
Tabbas, Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'ima. Mun shirya za mu fita muka tadda gawanta a kwance a ƙofar gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke to ga mu nan zuwa kawai, ga mu nan zuwa.
Sai kun zo.
Ya aka yi ne?
Kai? Ojo ya kashe 'yar gidan Sa'ima.
Inna lillahi. Ya kashe ta?
Eh, lalle Ojo ya taro yakin duniya. Dole sai ya tsaya da kafarsa.
Akwai rigima, akwai kura, mu karasa.
Ba wani abu. Wannan waye tsaya a gabanmu ne haka?
Ban taɓa ganin sa ba, kuma ni ban ma san waye ba.
Kuma ya zo gabanmu? Ka gane? Aukansa. Aukansa.
Waye kai da muna cikin tafiya za ka zo ka tsare mana hanya? Ka isa ka hana mu uzurinmu? Ka isa a eriyan mu? Na shirya.
Ya je kansa ya kashe shi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in
Dama na gaya ma ni ne zan kashe ka a kanka mai gidana ya gaya min abin da bai taɓa gaya min ba. To don haka kai ba zan kashe ka da wuka ba, ƙona ka zan yi da ranka. Yara mai dabba, na kashe yaran sa'aima da motar gaba ɗaya na ƙona su kamar yadda ka faɗa. Na aiwatar. An gama mai gida, ga nan zan duko.
Yanzu ya ake ciki kuma ya kuka kare? Ya ka kare da takaddan?
Sa, na zo ne daman kan maganar batun wannan yarinyar Ramlat. Yawwa sa. So abin da yake faruwa shine mun je mun tafa takarda ta barin aiki, wannan plan din da aka shirya wanda za ta kai wa Ojo cewa ta bar aiki, domin me hakan shine zai ba mu dama da za mu kame su gaba ɗaya insha Allah.
Gaskiya na ji daɗin wannan bayani naka, shi yasa nake son aiki da kai. Amma abin da nake so ka fahimta, wannan yaron Ojo ba ƙaramin criminal ba ne. Dole sai ka zama extraordinary careful. Duk abin da za ka tabbata ka yi shi a shirye. Takaddan nan ta yi kama da duk wani ma'aikaci under police idan zai resigning hakan zai rubuta. Don saboda yana da information, yana da ilimi fa, zai iya ɗaukan takaddan nan ya je duba ta, duk inda ya samu kuskure zai gane.
Barisa, saboda mun zauna mun yi nazari sosai akan hakan, mun duba me zai je ya dawo. So mun yi ta cikin nasara insha Allah, ba mu da matsala.
To alhamdulillah. To wai magana ta biyu, ya kuka kare da wannan yarinyar Golden?
Afuwansa, na shafa abin maka magana ba, na same ta, na kuma yi mata bayani muna son za mu yi aiki da ita, duk da ita mai laifi ce. So na nuna mata tana da chance da za mu iya freeing ɗinta. So lokacin farko dai ta yi min deny. Daga farko da na ga ta yi deny, ta ƙi acceptance, sai na ɗauki maƙudan kuɗin nan sai na bata. To da yake mai kuɗi ce, ta karɓa kuma ta bani assurance cewa za mu yi aikin nan da ita successfully insha Allah.
So saboda haka ita ɗin ta ya ka samu assure, ka samu good satisfaction cewa ta amince za ta yi wannan aikin? Saboda ka san irin aikin mu fa sai a hankali, duk wani abu sai kana da 100% assure a kansa.
Saboda wannan kuɗin da na bata sa, saboda su.
Ka tabbata?
I'm sure, sir.
To alhamdulillah.
Thank you, sir.
Gaskiya kamar yadda na maimaita maka tun a wancan lokacin nake gaya maka cewa ina son yin aiki da kai saboda kana da ƙwaƙwalwa, IQ ɗinka tana ja.
Thank you very much.
To madalla. Thank you very much. Yawwa.
Small.
Mai gida.
Me da me ka faɗa musu?
Gida. Ban ce musu komai ba da suka kama ni. Daman magana ma wasu bana ba. Kawai haɗa min suke. Kawai haɗa min suke. Allah ya taimaka ma na samu ne escape.
Muna fitowa waje kawai sai ga gawar 'yar tashi a waje, kawai da hankalinsu ya koma kan gawar. Ni kuma kawai ban bari kaina ya kulle ba. Saboda in ta na ƙara wasu mintuna 5 ma kun za su iya sani a wahala, kawai na sulale na bulayi.
Small.
Mai gida, billahi lazi la ilaha illallah, ni ban ga wahalar da za su bani ba. Mai gida, an faɗi sirrinka mai gida. Ka ban uzuri mai gida, wallahi. Gida, gida sai dai su kashe ni mai gida.
Yaran Aisha wuya ne mai dabba ba na jin sa.
Ɗauke ka ci.
Don Allah ina son ganin ka yanzu.
Ke na gaya miki ki fice daga harkata, idan ba haka ba zan fitar da ki.
Ojo, na ajiye aikin 'yar sanda saboda kai.
Kin ajiye aikin ki na 'yan sanda?
Saboda soyayyar ka na ajiye, don Allah kana ina na zo na ganka yanzu.
Kin ga Allah za mu yi waya da ke anjima.
Wallahi na ajiye musu aikin su. Yanzu haka ga takardar ajiye aiki a hannuna na ritaya da ni.
Ina wani abin yanzu, ki kira ni anjima.
To.
Goje.
Mai dabba.
Ka kira mutanen nan, gobe za mu haɗu da su.
An gama.
Ka gama zuba furen nan, ka zuba, zan kira, zan kolo ka, zan gaya maka tsare-tsaren.
Mai dabba, yau ni za a yi wa gajanci.